Ya kamata fa a sani, case ɗin maganganun nan da ake son a yi wannan dabaru a rufe kashi a cito, ba fa case ne daga kaina ya faru ba. A duniya fa ake ciki, girma yake, ridda ce take ta faruwa fa yanzu. Duk maganganun nan suna nan kilif kilif, ina da shi, da ake ta challenge na ma'aiki ta kai ga musulmi na fita. A fa kalla haƙiƙa al'amarin nan da yake faruwa. Yan ɗauka ake kamar rigima ce tsakanin ni da waɗannan bayan Allah. Magana rigima ce tsakanin musulunci da sifa amma da manzon Allah da ƙalubalen da yake cikin littafin hadisi. Yau jawaban nan in tsakani da Allah so ake yi in ba da amsa, ga littafan nan na to da su, littafi kusan 500, minti 10, minti 10 ya zan iya magana? Kawai hukunta ni, na yi laifi, wallahi na yi laifi. Amma in dai so ake in warware a ɗan matsala ɗaya ɗaya a tauna, wallahi tallahi billahi duk kalmomin nan da suke faɗa kawo ta, sai na kawo da tafi ta muni a riwayoyi sahihai, wallahi azim, mafi muni. Kuma ne a ƙarshe za ka ga an fito da abin ƙarya ne. Yanzu nan da sun kwantar da hankalinsu, mun dubi girman ma'aiki, an ɗauko ta inda aka faru. Misali kalmar ba ma guje da aka ce an mai da ma'aiki, ga hadisin nan ta nan na ɗauko don abin nan ɗauka ɗaya biyu uku za mu ta hutun da su suka fitar da abin nan. In an gama lokaci ya isa shi kenan. In ban kuma zaci minti goma goma ba ne gaskiya, na rubutu ina neman bayanan nan, ba abin da aka sanar da ni. Yanzu na zo a can abin da aka sanar a ta farko mun tarar da duk saɓaninsu a yanzu. Da an ga minti goma goma za a yi, kuma ga matsalolin nan ana son nunawa kawai za ka yi, ba zan ɗebo littafi 500 in taho da shi don ceton musulunci ba kaina ba, ban da wata matsala a abin nan. Na zaci abin nan dan kishin musulunci za mu yi shi. Yanzu hadisin nan da magana wa inni la fil hujrati, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a yi shi ba. Da an biyo daki bayan daki za mu fara tauna ta isnadin, kuma za ku ga abin mamakin da za ku yi hawaye, za ku yi hawaye in kuna kishin annabi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, isnadin nan kirkirarre ne. Isnadi huɗu aka haɗa, guda uku aka haɗa aka murɗe su gu ɗaya, aka haɗa matani gu ɗaya aka murɗe dan a tabbatar da inni la fil hujrati. Kuma in na faɗi makoman nan, ga su, ga littattafansu, ga maraji'unsu. Mu tsaya mu tantance, shin gaske ne annabi ya tare da Nana Safiya, ya sallami jama'a, ya tare da ita da shi da Anas yana shekara 15, ya kulle ƙofa suna tare? Da za a ce ka ce ba wannan mu'amala ba ce, riwaya tana nan, adhulu kama kuntu adhulu, kafin ayatul hijabi ta shigo, kafin ayatul hijabi ta sauka, da ni ake zaman nan. Riwaya tana nan ita ta inganta, shi yake zuwa annabi ruwan wanka bayan kwanciya da iyali, tana nan a cikin littafin nan. In ka haɗa riwayoyin nan, da haka dole a ba da lokaci isasshe. Bayan da za a yi ma'anan nan ta fito a minti 60 mata ba za ta, sai an ɗauko an haɗa riwayoyin nan. Yanzu maganar da ya ce yunajiha, in mun tafi wani waje akwai ganawar, maganar soyayya ce, tana nan a cikin littafin cewa da ita. In kawo dalilai na cikakku da references, su duba su su gani. In sun gamsu shikenan, in ba su gamsu ba su dawo su warware. Haka har mu gama da ta ɗaya. In mun gama ranar mun tafi ta biyu, ba laifi. Ka ayyana lokaci, ai ta zama har mu girmama annabin mu girmama addinin. Ni shawarar da nake bayarwa kenan, minti goma goma nan kamar an tsara ni kawai dama a zo a yi min abin da za a ce da ƙarshe baka amsa ba. Saboda ya za a amsa karatun awa 3? Ai da ɗaliban na da ake ta aibatawa kawai cewa ne da su an mai da annabi kamar kwarto, za su hau ni da duka. Sai da na yi dogon bayani suka ga haka ne. To ya waje ba wannan bayanin yadda yake faɗa ina yi a can, yana son masa anan ya ban lokacin da aka ban a can. Amma can ba a minti 10 nake jawabi na gama ba, awa 3 nake sannan a gane ni. Yanzu ko shi ya ce a minti 3 zan fitan mai da wannan abu, a minti afuwan 10. To wannan shine rashin adalcin da nake cewa.